Amma gaskiya na ji daɗin sakan Fahad da kai.
Ai in dai akwai kuɗi, to babu abin da ba zai faru ba.
So amma kana tunanin ba wani matsala, sannan ba wata hanya da za a iya zargin ka kuwa?
Haba, aikina ne fa. Ai ban bar wata makama ko wani abu da wani zai iya kamawa ballantana har ya zargin da shi. Komai ya tafi yadda ya kamata.
Gaskiya aikinka yana kyau. Na ji daɗin haka. Allah ya bada sa'a.
To shikenan. Amin.
To za mu haɗu ne.
Ba matsala. Na gode.
Fahad, me isa za ka gudu daga police station? Ka san abin da ka janyo wa kanka kuwa?
Na sani.
Baka sani ba. Idan da ka sani, da ka iya tsayawa ka jure duk ukubar da za a yi maka. Tunda ka san cewa ba kai ne ka kashe ta ba, me yasa za ka gudu?
Kai ni fa in gaya maka, ba wai na gudo daga station ɗin nan ba ne domin wahalar da suke bani. Ko kaɗan ukubar da suke gana min da wahalar da suke bani ko kaɗan ba ta cin raina fiye da rashin Rahama da na yi a kusa da ni. Ni fa na gudo daga station ɗin nan ne kawai domin in samu in ga halin da Rahama take ciki, saboda ban san halin take ciki ba, ban san a ina take ba. Na fito daga station ɗin nan ne domin in neme ta.
Amma baka da hankali. Da ka san abin da ka janyo wa kanka, to da ka yi zaman ka. Muddin kuka yi ido huɗu da ASP Kabir, to kashi ka zai yi.
Na san da haka, shi yasa ma na zo in same ka domin mu yi wata magana. Na san kai abokina ne kuma za ka rufa min asiri.
Me kake so mu yi? Umma, me ya faru? Waye muke wannan abun haka?
'Yan sanda. Malam, ya za ka yi ka shigo gidan mutane ba sallama, kamar gidan arna?
Gidan mutanen kirki da masu arziki ake yi wa sallama. Ba gidan maciya amanar ƙasarsu ba.
Malam, ko da menene ne? Ya kamata ka nemi izini kafin ka shigo cikin gidan mutane. Ko wannan kai baka san shi ba ne.
Wannan ya bani izinin shigowa gidan nan in yi duk abin da nake so. Don haka ki riƙe naki izinin.